Da suke. Shalkwatan tsaron Najeriya ta tabbatar da kashe dakarunta 27 a wani harin kwantan bauna da masu tayar da ƙayar baya suka kai musu a jihar Borno da ke shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran shalkwatar tsaron ƙasar Manjo Janar Edward Buba ya fitar, ya ce sojojin Najeriya su ma sun samu nasarar kashe masu tada ƙayar baya sama da 70, ciki kuwa har da wasu kwamandojinsu uku. Ga dai tsokacin da Dr. Huza Getso, matsanin harkokin tsaro, ya yi mana a kai.
Su 'yan Boko Haram dama ina suka je? Adama ba su je ko ina ba. Waɗanda aka yi maganar sun miƙa wuya, na yi tambayoyi da dama waɗanda na har yanzu ina kuma ƙara tambayar jami'an tsaro da hukumomin tsaro da gwamnati a kansu. Tambayoyin kuma sun haɗa da cewar su nawa ne, kuma kowannensu amsa nawa ya ba da a cikin tambayoyi guda biyar. Daga ina yake samun makami? Wa yake bashi abinci? Kuɗaɗen da ake samu na ƙasashen waje a hannunsu daga ina suke samo shi? Sannan kuma yanzu da aka ce sun miƙa wuya, me ake shirin yi da su? Sannan abu na ƙarshe, yaya aka bi hanyoyi da dabara wacce za a datse hanyoyin da suke samun waɗancan makamai da sauran abubuwa waɗanda na tambayi cewar ina suke samun su. Saboda haka muna ƙara kira ga shugabannin hukumomin tsaro da kuma jami'an tsaronmu da ke filin daga da su ƙara yin taka tsantsan, kuma a yi ƙoƙari a ƙara samar da sabantar da tsarin tsaro don ya zama ya tafi daidai da zamani irin wanda muke ciki. Domin bai kamata a ce har yanzu ɗan ta'adda yana iya zuwa har ya kashe irin waɗannan yawan sojoji da ake faɗa ba.
Manjo Janar Edward Buba kenan, wato kakakin rundunar tsaron Najeriya. Fashewar tankan mai ya ajalin mutane 18 a jihar Enugu da ke kudu maso gabashin Najeriya a ranar Asabar da ta gabata, kamar yadda hukumar kiyaye afkuwar haɗurra ta sanar. Mako guda bayan an samu makamancin haka a arewacin ƙasar da ya janyo asarar rayuka akalla 100. A sanarwar da mai magana da yawan hukumar Olusegun ya fitar, ya ce tankan man ta samu matsalar birki da ya sanya ta ƙwace matukinta tare da fadawa cikin gwamman motoci akan wani babban titi. Sanarwar ta ce mutane 10 sun tsira da rayukansu ɗauke da mambabantan raunuka. A tarayyar Najeriya, wani rahoto da ƙungiyar PGP 7 ta fitar a wannan shekarar ya nuna cewa kaso 80 daga ɗari na 'yan ƙasar ba sa iya biya wa kansu kuɗaɗen magani a asibiti saboda yadda tattalin arzikin ƙasar yake tangal-tangal. Akan haka ne wakilinmu da ke birnin Kalaba, Murtala Adamu, ya aiko mana da wannan rahoto.
Kalubalen tattalin arziki yana ƙara ta'azzara ga kiwon lafiya ga 'yan Najeriya. 'Yan ƙasar suna kokawa kan tsadar magani. Wani majinyaci ya shaida mun cewa rashin kuɗi yasa ya je karɓar tallafi daga wata ƙungiya ba da agaji da ta yi a kyauta.
Rashin kuɗi ya sa na zo nan karɓi magani, amma gashi zuwa nan wajen an bani kulawa, sannan na karɓi magunguna, kuma ina fata samun sauƙi.
Ƙananan cututtuka irin su maganin zazzaɓin cizon sauro kuɗinsa ya ƙaru sosai. Wannan matar ta magantu ta yadda kuɗin gwajin lafiya a asibiti yake neman ya gagari talakan ƙasar.
Yadda kake gani mutane sun yi tururuwa a wannan waje shi zai tabbatar ma cewa al'amura ba sa tafiya yadda ya kamata a ƙasar nan na ɓangaren kula da lafiyar mutane. Mafi yawanci gwaje-gwaje da ake yi wa mutane kuɗin sa bai wuce naira 500 zuwa 1,500 ba. Amma yawancin mutane ba sa iya samarwa kansu. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne.
Dr. Joseph Olumide, wanda yake mamallakin asibiti mai zaman kanta, ya ce kaso 80 daga 100 na marasa lafiya ba sa iya biyan kuɗin magani.
Marasa lafiya da ke zuwa wannan asibiti, kaso 80 daga cikinsu ba su iya biyan kuɗin magunguna. Kaso 5 na marasa lafiya da muke karɓa a kullum ne ke iya biyan kuɗin magani. Wannan abin baƙin ciki.
Sama da likitoci 5,000 a Najeriya sun hijira zuwa Burtaniya, Amurka, haɗaɗɗiyar daular Larabawa da sauran ƙasashen Afirka saboda matsalolin rashin albashi mai kyau da rashin kyawun yanayin aiki. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
To shakadan Nijar a ƙasar Ivory Coast ko Cote d'Ivoire ya bayyana damuwa kan yadda hukumomin ƙasar suka shige mabarata 'yan Nijar 124 da suka kwashe daga titina ofishinsa. Wannan dai na zuwa ne yayin da dangantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu ke ci gaba da yin tsami. Abdulmumin Abbas, masani kan harkokin diflomasiya, ya yi tsokaci a kai.
Ana iya cewa abun to ya yi kamar abun da ake ce ma ido da ido. Muna iya ganin yadda an kai musu a jimilce za a cewa an tozarta ɗan adam saboda kwasan mutane ne an kai an ka tattaro kamar jibji an kai an kai watsi da su. Alhali jakadin Nijar ba wani wuri bane mai iya ɗaukan mutane, ɗimbin mutane fiye da 50 ma.
Har ya kai a kawo 124. To dama hulɗa ta musamman diplomasiya tsakanin Cote d'Ivoire da Niger kuma ta samu tangarɗa tun lokacin da an kai juyin mulkin Niger. Ana iya a yi faɗa a yi komi, amma shi an ci harkan diplomasi ne, abubuwa da yawa ne yake kumshe da shi. Akwai abubuwan da sun kashe harkan siyasa. Ana iya cewa hulɗar da ta samu tangarɗa nan ta abin ta shahi siyasa ce, harkan kasuwanci, abin da ya shahi takardun 'yan ƙasa na aihuwa ne, na rasuwa ne, na aure ne cikin wannan ƙasashen biyu har yanzu ana da.
Abdulmumini Abbas, masanin harkokin diplomasiya a jamhuriyar Nijar. Waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana damuwa kan yadda ake ci gaba da kai hare-hare a Sudan, musamman kan cibiyoyin kiwon lafiya, bayan wani harin sama da ya kashe sama da mutum 70 tare da jikkata wasu da dama a yankin Darfur ta Arewa. Shamsiya Haruna ta haɗa mana wannan rahoto.
Shugaban hukumar Tedros Adhanom Ghebreyesus, wanda ya bayyana haka a shafinsa na X, ya ce asibitin, wanda ya kasance tilo a El Fashir, na ɗauke da ɓangarorin kula da lafiyar mata, sashen tiyata, ba wa ƙananan yara kulawa da kuma cibiyar samar da abinci mai gina jiki ga masu fama da cutar yunwa, sai kuma sashen samar da magunguna. Sanarwar daraktan na WHO ta ci gaba da cewa za su ci gaba da yin kira da a dakatar da kai har-hare kan harkokin kiwon lafiya a Sudan da kuma ba da damar maye gurbin kayayyakin da suka lalace cikin gaggawa. Yaƙin da aka gwabza tsakanin sojojin Sudan da 'yan tawayen RSF, wanda ya ɓarke a watan Afrilun 2023, ya yi sanadin mutuwar dubun dubatar mutane, inda miliyoyi suka tsere daga gidajensu, abin da ya jefa rabin al'ummar ƙasar cikin tsananin yunwa. Rikicin ya haifar da tashin hankali na kabilanci da aka fi ɗora alhakinsa kan ƙungiyar RSF. An yi kazamin fada a El Fashir tsakanin RSF da dakarun haɗin gwiwa na Sudan da suka hada da sojoji, ƙungiyoyin gwagwarmaya na masu ɗauke da makamai, 'yan sanda da kuma jami'an sa kai.
Bayan watanni 15 na mummunan yaƙi, shugaban Amurka Donald Trump ya ce Gaza ta lalace kacokan, inda ya ƙara da cewa ya bayyana wa Sarki Abdallah na Jordan buƙatar kwashe Falasɗinawa daga Gaza zuwa ƙasarsa, inda ya ce yana sa ran tattaunawa da shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi akan haka. Tuni dai ƙungiyar Hamas da Islamic Jihad, shugaban Falasɗinu Muhammad Abbas da ita kanta Jordan suka yi watsi da wannan shawarar na raba Falasɗinawa da Gaza. Malam Ismail Ahmad, mai sharhi kan al'amuran da suka shafi ƙasa da ƙasa, ya tsokaci a kai.
Wannan shawara ta saba da duk wata yarjejeniyar zaman lafiya da aka yi a kan wannan rikici na tsakanin Falasɗinu da Isra'ila, sannan ta saba da manufofi na shi kanshi shugaba Donald Trump, wanda ya yi iƙirarin cewa zai haifar da zaman lafiya, domin wannan karara wani abu ne wanda Falasɗinawa ba za su goyi bayansa ba. Ƙasashen Larabawa ma gaba ɗaya waɗanda suke makotaka, hatta ita Jordan ɗin da ƙasar Misira ɗin, babu wanda zai goyi bayansa. Wannan ya nuna cewa kusan kamun ludayin Trump na haifar da zaman lafiya ko samar da zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falasɗinu gaskiya ba bai kama shi da kyau ba, kuma bai ɗauki hanyar da za a samu zaman lafiya a yankin ba.
Malam Ismail Ahmad, mai sharhi kan al'amuran ƙasa da ƙasa. Don sojin Ukraine ta faɗa jiya Lahadi cewa ita ke da alhakin kai hari da jirgi mara matuki kan wata matatar mai da ke yankin Ryazan a kudancin Rasha, wanda shine na biyu cikin ƙasa da mako guda. Shugaban hafsan hafsoshin Ukraine ya ƙara ta cikin wata sanarwar cewa an jiyo ƙarar fashe-fashe da tashin gobara a wannan yankin. To ƙarfe wato 7:10. To madalla, taken labarin wasanni, Kamis Sale ya shigo.
To barka da safiya, Umar Sani. Bari mu faro da labarin ɗan wasan gaba na tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, wanda kuma ke buga wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray ta ƙasar Turkiya, Victor Osimhen, wanda ya shigar da ƙarar wani ɗan jaridar ƙasar ta Turkiya, Tolga Bozduman, bayan da ya zarge shi da yunƙurin ɓata masa suna. A cikin wani saƙo da makusancin Osimhen ya wallafa a shafinsa na X, ya ce a yau ne za a fara sauraron ƙarar da ɗan wasan ya shigar a gaban kotu bisa zargin da shi wancan ɗan jarida ya yi na naushinsa da Osimhen ya yi. Wannan dai na zuwa ne bayan da ɗan jaridan ya zargi Osimhen da cin zarafinsa bayan tashi wasa 3-3 tsakanin ƙungiyar Galatasaray da Dynamo Monkey.
Yanzu haka dai Osimhen na fuskantar bincike kan wannan lamari, kuma ana ci gaba da cece kuce kansa. Idan dai ba a manta ba, dama a makon ana dab da karkar makon da ya gabata ne shi ɗan jaridan ya zargi Osimhen da wato naushinsa a lokacin da ya yi yunƙurin ɗaukar sa hoto bayan da suka fito daga wajen wani shaƙatawa tare da abokansa. To, bari mu duba wasannin da aka fafata a ƙarshen mako a gasar Premier League ɗin Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth ta lallasa Nottingham Forest da ci 5-0. Everton kuma ta sha kashi ne a gida a hannun Everton, sai wato a hannun Bright. Everton ta lallasa Brighton a gida. Liverpool kuma ta samu nasara a kan Ipswich Town da ci 4-1. Wannan nasara dai ta sanya ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin, Muhammad Salah, kafa sabon tarihi a gasar Premier League ɗin Ingila, inda a yanzu haka ya zarce Thierry Henry yawan zura ƙwallaye a wato a gasar Premier League din Ingila.
Dama an ce idan ya ci gaba da zurara ƙwallo, to tabbas ya kai wani matsayi inda da wuya a samu wanda zai gasa da shi.
To, a yanzu dai shine a mataki na bakwai na yawan zura ƙwallaye a cikin mutane 10 da suka fi yawan zura ƙwallo a gasar Premier League ɗin Ingila. Zan iya cewa a biyo mu a cikin shirin Duniyar Wasanni domin jin ƙarin haske kan wannan nasara da shi Muhammad Salah ya samu.
To, a gaishe ka da ƙoƙari. Bayan watanni 15 na mummunan yaƙi, shugaban Amurka Donald Trump ya ce Gaza ta lalace kacokan, da ya ƙara da cewa ya bayyana wa Sarki Abdallah na Jordan buƙatar kwashe Falastinawa daga Gaza zuwa ƙasarsa, inda ya ce yana sa ran tattaunawa da shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi akan haka. Akan haka ne Michael Kuduson ya tattauna da masanin lamuran da suka shafi Gabas ta Tsakiya, Malam Ismail Ahmad, ga kuma yadda zan su ta gudana.
To, wannan shawara ta saba da duk wata yarjejeniyar zaman lafiya da aka yi a kan wannan rikici na tsakanin Falasɗinu da Isra'ila, sannan ta saba da manufofi na shi kanshi shugaba Donald Trump, wanda ya yi iƙirarin cewa zai haifar da zaman lafiya, domin wannan karara wani abu ne wanda Falasɗinawa ba za su goyi bayansa ba. Ƙasashen Larabawa ma gaba ɗaya waɗanda suke makotaka, hatta ita Jordan ɗin da ƙasar Misira ɗin, babu wanda zai goyi bayansa. Wannan ya nuna cewa kusan kamun ludayin Trump na haifar da zaman lafiya ko samar da zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falastinu gaskiya ba bai kama shi da kyau ba, kuma bai ɗauki hanyar da za a samu zaman lafiya a yankin ba.
To, shugaban na Amurka ya ce dalilin wannan shawara tasa shine Gaza ta lalace, kusan yanzu a ce Gaza ta zama tamkar kufai. Yana ganin za a fi samun maslaha idan waɗannan mutane ba sa gurin, kuma su yi wani guri za su fi samun sukuni. Me za ka ce akan haka?
Wato rashin fahimta na menene yake faruwa shine idan mutum bai fahimci menene yake faruwa a yankin ba a tarihance, shine zai yi kallon kamar kalaman nan na Donald Trump abu ne na samun mafita ko kuma kalamai ne na yana ƙaunar mutanen Gaza. Yanzu maganan da ake maka, a shekara ta 2025, inda aka tsaga gurin Falasɗinu, Isra'ila ta karɓe kaso 78 cikin 100. Abin da ya rage kaso 22 cikin 100 shine Gaza da West Bank. Ta kori Falasɗinawa sama da 750,000 daga waɗannan yankunan. Ta sauya wa ƙauyukan suna, ta sa musu sunaye na Yahudanci na yaransu. Ta yi gine-gine, ta tsugunar da mutanenta. Wannan kuma ya saba kowace yarjejeniya da take a faɗin duniya. Saboda haka a Gazan yanzu da Trump ya ce a cire Falasɗinawa daga nan a kai su maƙota domin ya gyara, ai bai yi kalaman cewa zai gyara wa Falasɗinawa Gaza ba, a dawo da su cikin Gaza. Wato irin abin da yake ta faruwa ɗin kenan. Na tabbatar maka Falasɗinawa babu mai yadda da wannan shawarar, kuma babu wanda zai amince a cikinsu, hatta kuma ƙasashen maƙota ɗin.
To, kana ganin shi shugaba Donald Trump zai amince da batun samar da ƙasashe biyu na Isra'ila da na Falastinu da za su wanzu a kusa da juna, duba da irin wannan matakin da yake ƙoƙarin ɗauka?
Babu shugaban Amurka da zai fito ya goyi bayan samar da ƙasashen Isra'ila da Falasɗinu, domin Amurka kamar uwa ce a wurin Isra'ila. Kuma in ta juyo, Isra'ila ita ce kamar uwa a wurin Amurka. Duk wani manufa harkokin wajen Amurka ana yin shi ne a cikin majalisa.
Kuma a shugabanci a Amurka babu wani shugaba da zai fito ya soki Isra'ila a iya zaɓarsa a cikin Amurka.
To daga ƙarshe, mece ce maslaha kenan a game da wannan rikici tsakanin Isra'ila da Palestine?
Maslaha ɗaya ce, a kafa ƙasashe guda biyu, Isra'ila kuma ta daina mamaye. Wannan idan ba a yi shi ba, shi zai ta haifar da matsaloli.
To mun gode ƙwarai da gaske, Malam Ismail Ahmad.
To madalla, ina godiya.